Mutane na gari sun yi cetonsu, mala'iku sun yi cetonsu, annabawa sun yi cetonsu, bakiyat shafa'atu arhamar rahimin. Saura ceto na ni da kaina. Waɗannan suna can ciki, kafirai sun fara musu gwaliyo, suna ce kun ce ku ne ‘yan kaza, ku ne ‘yan kaza, gashi ya zo ya gama ceton ma ba ɗauke ku ba, ga mu nan tare da ku. Sai su yi ta kuka, sai Allah ya ce ni na ji ku ai. Sai Allah ya sa a ciro su daga cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da za a ciro na ƙarshe ya zama gawayi, ba komi a jikinsa, ba goshi ba, ko ina ne ya gama ƙonewa. Sai a fito da shi, sai a tsoma shi a cikin ruwa, ana ce masa ma'ul haya, ruwan rayuwa. Wannan ruwa sai duk jikinsa ya tsiro, ya yi toho, sai ya dawo fresh, sai ya miƙe ya tsaya. Sai Allah ya ce masa kai, ya ce na'am. Allah ya ce masa je ka aljanna. Je aljanna, ya ce aljanna, ya ce je ka aljanna. Sai ya je ya shiga aljanna, fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a. Sai ga aljanna ta cika, ta cika makil, ba wuri gaba ɗaya. Dai shiga gidan wani ne, wai zai da shiga gidansa? Ko ina ya cika. Sai dawo ya ce wa Allah ai ta cika. Sai Allah ce a ka koma za ka samu wuri. Ya koma gama dubawa ya gaba wuri, ko boys quarter babu. Ya dawo ya ce wa Allah babu. Har sai ya isa uku. Sai Allah ya ce mishi kana so ka samu baka ɗan kwatankwacin irin abin da nake bawa wanda ya fi kowa mulki da ƙasaita da jin daɗi a duniya? Ya ce cap, ina so. Sai Allah ya ce to an baka irin hakan sau 10. Wannan bawan Allah sai ya ce wa Ubangiji, ya Allah, ni kuma yau kake mun ba'a, kuma kai ne Ubangijin halittu? Sai Allah ya ce ba ba'a nake maka ba, je ka shiga. Laka mithluhu wa ashratu amsalihi ma'ahu. Kana da daidai abinda wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya yake da shi, kuma na ninka maka hakan sau 10. Abinda kake tsammani wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya yake da shi, an baka shi, an ninka maka shi 1000%. 100% shine ƙari ɗaya ko? 200% sau biyu, to an ninka maka shi 1000%, je ka shiga. Sai je ya shiga. Yana shiga sai Allah ce, sai a tare shi ya tambaye shi, ka taɓa shan wahala? Ya ce wallahi ban san me wahala ba. Wannan shine surprise kenan. Haka Allah maɗaukakin sarki zai wa wasu daga cikin bayinsa. Idan rahamar Allah ta zo, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai kafiri ma yayi tsammani zai samu. Idan kuma ka je ta ɓangaren azabar Allah, sai mumini ma yayi tsammani ba zai samu ba. To haka ne Allah yake. Wannan shine ma'anan Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani. Ma'anan mathani shine yau ya kai ka ta nan, gobe kuma ya kai ka ta nan, yau ya sa ka ji daɗi can kuma ya baka wahala, nan ya matse ka can kuma ya sake. Wannan shine alqur'ani kenan. Ana maimaita karatunsa amma ba iri ɗaya kake ji ba. Jiya dukan ku kowa ya ɓata rai, yana jin ana ce bashiril munafiqina, yana ji ana cewa uiddat lil kafirina, kowa yayi jugum, yau kuma kowa yana murmushi. Wannan shine alqur'ani. An fahimta? To yana da kyau mutum ya koyi yanda wato akan al'amari mai kyau zaka iya wa mutum surprise, musamman idan mutum ya yi wani abun alheri, to ka yi masa wani abu na alheri da za ka sa shi ya ji daɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Ku tuna da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wani da ake ce masa Thumama ibn Usal. Ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama barna da ta'addanci, ya kashe masa mutane, ya yi kafirci mai tsanani. Aka kamo shi, ya san za a yanke masa hukuncin kisa kuma za a kashe shi.
Saboda shi ba mutum ya kashe ba, sahabi ya kashe. Sahabin kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wannan abun ya fusata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kwana 3 an ɗaure shi, ya ce me kake tsammani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je kana yafe maka. Kaga surprise kenan. Je kana yafe maka. Ka yafe mu? Ya ce ƙwarai na yafe maka. Haka mutumin ne ya fita yana waiwaye yana gani kamar da wasa ne, har ya fita a gari ya daina ganin kowa, ba wanda ya bi shi, ba wanda ya masa komi, da gaske ne. Akwai surprise ɗin da ya wuce wannan? Sai dawo ya